Amma dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wasu hadisai ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mumin. Mai zina baya yin zina a lokacin da yake zinan nan yana mai imani, sai an tuɓe mai rigar imani an aje ta gefe guda, sannan in ya gama daga baya inda mutuwa za ta auku to an shiga haɗari. Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man zana zuniya bihi, wanda duk ya zina shi ma sai an mai zina, wanda duk ya zina sai an mai zina, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani mutum ya zo, ba ƙauye ne, sabon musulunta ne, bai daɗe ba, yana zuwa ya ce ya Rasulallahi allimni kaifa azni, ya manzan Allah a koya min yadda zan yi zina mana. Sahabbai suka taso, kai kai, manzan Allah ya ce mahalan ya ummata Muhammad, ku ƙyale shi, malam matso matso, me ma kake tambaya? Ya ce a koya min yadda za a yi zina ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce ka san zina? Ya ce na sani. To me ya zina? Ya ce shi ne ka kwanta da matar da babu sadaki tsakaninka da ita, kamar turmi da taɓarya, kamar guga a cikin rijiya. Ai kaga ya san zina. Sai manzon Allah ya ce yawwa, alhamdulillah, ashe ka san zina. To kana so a yi da uwarka? Ya ce a ba na so ya Rasulallah. Kana so a yi da matarka? Ya ce a ba na so ya Rasulallah. Kana so a yi da yakka? Ya ce a ba na so ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce to ai in an koya maka da ɗayan ukun nan za ka yi, ko da uwar wani, ko da matar wani, ko da ‘'yan wani, tunda kai baka so a yi da uwarka ko matarka ko ‘'yarka, don me za a koya maka abin da za ka je kai? Ya ce na gane ya Rasulallah. Haga yadda manzon Allah yake karantar da al'umma cikin sauƙi, ba wahala.